To sai Allah iso ibusa wa annabi Adam ruhi, shine rai. Sai Allah ya ɗauko iko daga cikin mulkinsa, shine ruhi wannan. Yasa manzo Allah ce kar ku ce ruhi ina mutuwa, babu kyau. Siffa ne daga siffar Allah shi rai da ka gani. Kai dai za a zare naka, in na mumini ne ya tafi iliyun a sama, idan na kafiri ne ya tafi sijiyun a ƙasa, ko ya tafi wani gu, wani dausayi ne, wani barzaku ne a sama. Matattarar ruhi kenan. Akwai ranar da za a busa sai ya fito ya shiga cikin jikinka, kuma sai ka kama aiki. Dan ma'aiki ya ce in ka san mutum a nan duniya idan ya mutu, in ka samu daraja ya samu, to in ya riga ka ruhin can, kai ma da ka zo barzakun yana ganin ka zai ce ah, sai yanzu ka zo wani, ka ce eh sai yanzu, ya wahalar duniya, ka ce ana can fa ana fama, ai da sun sani da tuntuni sun tona. Wallahi haka ma'aiki ya ce. Yace wallahi a ruhi in kun ga da kun san rahamar da za ku tarar da kun so ku tafi gun Allah. Wuyarta dai a ce aiki ya kyau kawai shikenan. Allah ka taimaka mana. Wuyarta aiki ya kyau, aiki yana kyau, mutuwa ba komai bace. To in koyo su jiyun wani kurkuku ne da Allah ya ce mai sijinu, saboda haka nan ake tara matattarar abu biyu, munafukai da kafirai, na ruhin su yake zuwa. To a ƙarshe Allah ya ɗauko wannan ruhi sai turo shi shiga jikin Adam. Jikin Adam ba ƙofa, gaba ɗaya na daskare. Ruhin izo ikewaya sama da ƙasa, gaba da baya, babu ƙofa, sai ya dawo zatin Allah. Allah ce je ka ka shiga jikin Adam. In dawo zatin Allah ba ƙofa. A na uku Allah ce je ka, in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Da ruhin nan ya shiga cikin sauƙi sai ka mutu sauƙi, amma tun da ruhin nan in shiga tilas za a cire tilas. To shi sa annabi yake cewa almautu wahidun wasababu kasirun kullu nafsin za'iqatul maut. Mutuwa bai ɗaya ce, hanyoyinta suna da yawa, amma badin rai zai ɗanɗana mutuwa. Wallahi ba za ka yi kuka ba sai ka ɗau wafatin annabi Muhammadu. Ka gama shi fadanci ake ma, ladafi ake masa lokacin da aka zo ɗaukar ransa, kuma tambayarsa aka yi, Allah ya ce a ɗauka ko a bar shi. Amma wallahi Jibrilu kasa tsaya ya kalli manzon Allah lokacin da ruhinsa zai fita. Wanda na san a tarihin nan a can ƙarshe za mu zo wajen shi, isa ba za a taɓa wajen ba. A ƙarshe wannan ruhi da Allah ba shi umarnin ije tilas, da ije sai ida wurura ya shiga ta tsakiyar muɗugar kan annabi Adam alaihi salatu wasalam. Shi yasa ruhi ya shiga ta tsakiyar ka sai ake fara janyo shi kuma ta ƙarƙashin ƙafa. Shi ta kan ibhamin ƙafa ta nan ake fara janyo ruhi kuma lokacin da mutum zai mutu kenan. To saboda haka yana shiga, mala'iku suka ga gun yana da wurwura, sai wani bakin abu yake zubowa, shine gashi. Akan annabi Adam alaihi salatu wasalam sai Allah ya shimfiɗa da gurbin ƙwaƙwalwa guda 73, hanyar jini da jijiya guda 9. Allah subhanahu wa ta'ala sai sanya ma wani sili rufi guda biyu, ɗaya aka shimfiɗa jikin ƙwaƙwalwas, sai aka shimfiɗa wani abu kamar jini-jini, taɓa-taɓa, nama-nama, sannan aka shimfiɗa wani silin a kansa, sannan aka fata kala uku aka ɗora akan annabi Adam, sannan aka tsoro da wata shuka ta Allah, ita ce suma. Shuka Allah kenan, ka aske ta fito, da za ka yanka gun kuma jini za ka gani. Wannan hikima ce ta Allah da gwanintarsa. To a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala dai ba sai an faɗi yanda komai ya faru a jikin Adam ba, duk an sani. Wannan ruhi ya rinka tafiya ina faɗuwa, duk inda ya faɗo gun sai ya canja. Har wannan ruhi ya gama jikin annabi Adam. Annabi Adam ya zama mai ya zama tsoka da ƙashi, jijiya, ɓargo, gurin guntsi, tantakwashi, majina, farce, gashi da makamantansu da kumfai kono. Kamar yadda Allah ce inna matsal Isa inda Allahi ka masal Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Haka Allah ya ce. Allah ce ai misalin halittar Isa kamar Adam ne. Muka ce ya zamo Isa ba uba ya zamo, muka ce ya zamo Adam yana taɓo ya canja ya koma nama da tsoka ya koma kawai. Wannan hikima ta Allah ce. Wa'annan guda biyun akwai hikima Allah a kansu. Dan annabi Isa ɗan Maryam, hikimar da Allah ya cusa ya cusa ya cusa a tare da shi shine cikon halitta Allah.
Na huɗu, Allah da ya ƙago Adam ba uwa ba uba, sai ƙago Hauwa a ta jikin namiji uba shine Adam, ba tare da uwa ta tsuguna ta haifi Hauwa ba. Kuma da aka tashi halittar nan gaba kaɗan za mu ji. A cikin ƙibta ido Allah ya ƙago Hauwa. Mu kuma fa Allah ya mutu hanyar uwa da uba, kaga kala uku kenan. To sai Allah ya so kuma ya halicci mutum da uwa amma ba uba, shine Annabi Isa. Allah ya cika mai halittarsa ta huɗu, shi kuma sai ya kore wa'annan, duk shi ba shi da wa'annan. Shi yasa sai mana hikima ya nuna gwanintarsa ta Allahu, ya kago mara uwa da uba, ya kago mai uba, ya kago mai uwa ba uba, ya kago mai uwa da uba, kaga ya daidaita mu baki ɗaya. Shi yasa al'umma Annabi Muhammadu al'umma ce mai saiti madaidaiciya. Kaga al'umma Annabi Isa, a halittar Annabi Isa kafirta suka yi, kafirta suke su. Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, misali lokacin da Allah ya so ya halicce shi, Hannatu, Hanne, kun ga ita ce mai, ita ce mahaifiyar Maryam, matar Imrana. Sai ta so Allah ibata ɗa namiji, saboda ta ga Imrana yana share Baitul Maqdisi, ya zuba ruwa, i shimfiɗa, i komai. Da ta ciki sai ta ce, Ubangiji, wannan cikin nawa na baka shi ya rinƙa ma hidima, namiji ne. Sai ta gaya Imrana, sai ce kin yi kuskure, ‘ya'yanki duk mata ne, wannan ma mace ce. A ƙarshe mai sai ta haifi mace. Ta ce inni sammaituha Maryam, na so namiji, amma duk da macen ce na ambace ta la aiba laha, ma'ana Maryam fassara ta wai babu laifi, ba aibu, ita ma namiji na so, amma tun da macen ce shikenan. Sai Allah i karɓi Maryam ɗin a bakacin bakancen da Hannatu ta yi. Wallahi da ta shekara 7 sai ta daina cin abincin duniya ita Maryam. Daga sama Allah yake saukan mata da abinci, ta zama waliya ta Allah. Don babu annabi mace. Da akwai annabi mace sai a ce mahaifiyar Annabi Musa mace annabi ce, domin Allah ya mata wahayi kai tsaye aka yi mata wahayi, amma bata zama annabi ba saboda mai ba mace annabiya, haka manzon Allah yake. To da ta samu shekara 9 daidai a rayuwarta, kawai rannan sai ta ga wani jini ya dan bullo mata haka. Ta ɗauki wani tsumma da ta ɗan sharo, ta ga jini, da ta jefar sai ta ga ba jini ba ne. Sai Allah ya mata wahayi a zuciyarta ta je ta wanka kawai. Ta ɗebi ruwa ta kai yamma da Baitul Maqdisi, ta je ta ajiye, ta dawo, ta ɗauki ƙoƙo, tana tafiya sai ta ji taƙas taƙas a bayanta, tana waiwaiwa. Allah ba mu labari ice fata matalalaha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici, ta san shi. A Bani Isra'ila ana ce mata ƙiya, idan ya ga mace sai ya zina da ita dole. Tana kallo sai ta ga a ranta wannan taƙiya ne. Qalat inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya, ina neman tsari a gun sarki na a raman daga shanin ka kai in ka zamo kai ne taqiya ɗin nan da ake faɗa. Qala ya ce a'a, innama ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya, ni ma yaki ne na ubangijinki, ai zuwa ne in baki da tsarkakakke. Qalat a anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baqiya. Tace kai yaya ɗa zai zamo a gare ni wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, walam aku bagiya, kuma ni ban zamo karuwa ba. Ice ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyinu, Ubangiji ya ce a ga miki ya baki ɗa namiji bai taɓa taɓa ki ba, shine ƙanƙanin abu a gunsa. Ta ce ba zai ba, ice ai haka za a yi. I riƙe jelarta ta ja ija ta ja ija sai ya busa. Ice in Allah ya nufin yin abu, abin da zai ce kun, sai ya busa fa yakunu. Take annan sai ta ji wani abu daga nan kokon gwiwarta ya shiga zi, sai cikinta, sai ciki ya tudu, ciki i girma a awa ɗaya cikin Isa i shiga, shine ruhi, ruhullah i shiga awa ɗaya. Naƙuda ta kama ta awar, ta bazama daji, hankalinta a tashe, tana mitu qabal haza wa kuntu nasiyan mansiya. Kai ina ma in mutu kafin in haifi wannan ɗan, in zama mantacciya a manta da ni, da a ce na haifi ɗa ba namiji. Allah jefa mata wahayi, ga dabino can ku tutture da ki durƙusa gunsa, in kin je ki girgiza shi, ko ku zui ilaiki ki girgiza shi. Allah ya ce za mu mai da shi ɗanye, idogo, i ƴaƴa, i nuna a lokacin ki ciki sha.
Tana haka ko dabinin sai ta ga ya miƙe da hannunta, ya can sama ije dasa 'ya'yan ya nuna jawur, sannan i karkato kanta ice ya Maryam ɗebi ki ci, inji Allah. Kaga dabino ne ku tutture kuma a lokaci ɗaya. Ta gutsura ta sa a baki ta ci, a ƙarshe ta ci zuwa irin ruwa yana fitowa daga jikinsa, ta sha ruwan. Tana sha ko naƙuda ta kama ta, tana yin gaba hankalinta a tashe, sai ta ji a nan ɗinta an riƙe ta daga nan ɗinta ɗan ya fito bata shina ba har ya zo nan. Da ta ɗaga ka sai ta ga yaro kyakkyawa, gashi ya bazama a bayansa, idonsa da kwalli gaɗar-gaɗar, yi mata murmushi, haƙoransa reras, sai haka Annabi Isa. Ta rasa, sai ta ɗauke ta taɓe bayan da za ta yi, ɗanta ne. Ai sai Allah ya turo mata wahayi, to Allah ce ki yi bakancan azumi, ma'ana kake magana da kowa. Maryam ta koma daji, Allah sai turo mata Jibrilu izo ce ya Maryam ki koma cikin mutanenki, Ubangijin da ibaki wannan gwani ne, akwai abin da zai. Maryam ta da cikin gari, sai ko suka biyo ta yan uwa da mutan gari. Maryam ya haka? Ya ukuta Haruna, ma kana abuki imra a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Akwai wani Haruna wanda shi ma ina share Baitul Maqdisi, suna aiki tare da shi, shi ma wali ne, ba Haruna dan uwan Annabi Musa ba, dan ba tare suke zamani ba, shi sa suka dangana ta da shi. Ya ke ƴan uwan Haruna gun ibada, babanki ba mutum banza ba ne, babanki ba karo ba, ya haka? Ta shiru. Jibril ce nuna ɗan, fa asharat ilai, sai ta nuna ɗan. Qalu kaifa nukallimu biman kana fil mahdi sabiya, suka ce kin nuna mana ɗa, ya za mu zance da yaron da yake akan ragga goyensa, wato zanen goyensa na haihuwa. Kawai sai suka ga yana mutsu mutsu Annabi Isa, sai ta sake shi a lokacin da ta haife shi. Ai tana sakinsa sai kewaye ƙasa, suka buɗa ikewaya da izo tsakiya idda kigun, sai sanda ta fito sai riƙe ta, sai ce inni Abdullahi atani la kitaba waja'alni nabiyyan, sai kama wa'azi Annabi Isa. To me ya kamata su yi a nan? Su yi imani, domin me ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne ko? To ai sai suka ce to wannan diyan da aka yi wannan in ba shi ne Allah ba to dan Allah ne. Abu sai ya lalace. To yasa mu al'umman zan Allah ba wannan. Duk abin da za mu ci sai dai mu ƙara imani, mu tabbatar da Allah ne wannan abu, ba ma karkacewa. To ta wannan ne manzo Allah yake cewa lalle ku sahabbai ku yi Allah godiya da ya bar ku in kun ga mu'jiza ta annabi kuke riƙe annabin, ku ji daɗi a ran kuma ku so wannan annabin. Amma ba ku fanɗarewa Allah, ma'ana ku riƙi wannan annabin Allah ne ko ɗan Allah ne ko suna da wata alaƙa ta ‘yan uwantaka ga Allah. To a ƙarshe Annabi Adam bayan ruhin nan ya gama jikinsa baki ɗaya, mala'iku Allah ba su umarni, idan kun ga ya canja ga barin taɓo ku yi me? Ku faɗi ku yi masa sujada ta gaisuwa, shine fasjudu li Adam, ku gaida Adam. Jibril shi fara faɗuwa, Mika'il ya bi shi, Israfilu, Azra'ilu fasajadu, sauran mala'iku suka faɗi, illawa illa Iblisa, sai wannan ɗan iska la'ananne shine shedan. Ku duba fa shugaban rundunar sama ta ɗaya, ta biyu har zuwa ta uku, shine jagora. Kan wani mala'ika izo duniya nan kan ƙasa ya bauta Allah, shi ya fara dira a duniya tun ba Adam ma dai an ji a baya. Amma Allah ya ba mu labari ice kowa ya faɗi illa Iblisa a ba, sai shedan da ya ƙi ya tsaya ƙerere, wastakbara, i girman kai ga Allah. Allah ya ce wa kana minal kafirin, i zamo daga cikin kangararru butulu. A ƙarshe Allah ya ce Azazilu, dan me ba za ka yi sujada ga abin da ni Allah na ƙago shi da kun fekonu ba? Yace ya Ubangiji na fi shi. Allah ce a wajen wa? Yace ka halice shi da taɓo, ka halice ni da wuta, wuta ta fi taɓo. Allah ce to ni kuma wannan taɓon ya fi ka. Kaga abu ya lalace. Sai ce ka je na la'ane ka. Allah ina gaya ma haka, sai fuffukensa sai faɗi, i koma abal jinnil awwal. Mala'iku ba su da zuciya, ba su da farji. Take annan Allah ya dasa ma zuciya, ya dasa ma farji a cinyar dama.
Na namiji, farjin mace a cinya hagu. Aka koro shi wajen aljanna. Allah subhanahu wata'ala ce da Mika'il, Jibrilu, ku je aljanna ku ɗauko buraka. Suka je aljanna suka ɗauko buraka. Allah ya ce ya ɗora Adam. Aka ɗora annabi Adam a kai. A wata ruwaya kuma suka ɗauko buraka suka tsaye da ita. Jibril, Mika'il, annabi Adam yana zaune. Allah subhanahu wata'ala sai ije fi annabi Adam da gyangyaɗi na kamar sakan 2 ko 3. Da ya gyangyaɗa haka sai Allah ya ɗalli haƙarƙarinsa na hagu, izaru guda ɗaya. Sai annabi Adam ji an taɓa shi, yana farkawa sai ga mutum kusa da shi ne Hawwa'a. Ga Allah nuna mana gwaninta ba sai biye biye zai iya halitta ba, a'a, don ya nuna mana shari'arsa. A take a nan Hawwa a girman su ɗaya da Adam, tsawon su ɗaya, faɗi komai iri ɗaya, sai dai tana da sura ya mace, yana da sura ɗa namiji, an sani. To a wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala sai yasa aka ɗauki annabi Adam da Hawwa aka ɗora su a buraka. Wata ruwaya Allah ce a kai su ga ƙudurar Allah. Aka kai su ga nan waje bayan waje, waje bayan waje, har suka tunkari al'arshin Allah. Annabi Adam ya hango wani irin ƙyalli da sheƙi yana zuwa kusa, sai ga wasu ƙirori guda uku. Sai Allah ya tusa ma ilimin ludanni, shine ilimin da baka yi agun wani ba Allah ya sanar da kai. To sai Allah ya sanar da Adam ya karanta wa'annan su kira guda uku. Ta farko iga an rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Ta biyu iga an rubuta alhamdulillahi rabbil alamin. Ta uku iga an sa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, izo kan hailala, akwai mala'iku sun cika suna tasbihin Allah a gun. Sai ice la ilaha illallah Muhammadu, sai ya tsaya iya nan. Sai ji mala'ikun gun sun daina tasbihin sun koma salatin Muhammadu rasulullahi. Allah ce Jibrilu ka gaya Adam mai wannan sunan da na kara shi da sunana ba a faɗa a shiru, in an faɗa ni ma Allah salati nake ma ba shiru nake yi ba. Annabi Adam ice ya Jibrilu, to ya ake wa shi wannan Muhammadin salati? Jibrilu ce to ya Ubangiji, ka ji maganar bawanka Adam, ya ake wa shugaban bayanka salati? Ce to ka ce da Adam ya ce ni Allah in wa Muhammadu salati, dan ni na san me salatin Muhammadu. Kisa ga duk wanda ya salatin ma'aiki me yake cewa? Allahumma salli, Allah ka yi salatin ka kake cewa. Dan an ce ma to kai ya me ma'ana haka baka shina ba. Shi Allah da yake salatin shi san salatin. Sai dai malamai sun yi maganganu akan salatin, sun kasa shi kisimi kisimi, wanda shi ma na san a wannan abin da muka tsaro za a zo kansa. To a ƙarshe an nuna wa annabi Adam ƙudurar Allah, amma sirrin abin aje a kai shi ya ga matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ya gani, Allah ce a dawo da shi kan mumbari, aka dawo da shi. Bayan an dawo da shi kan wannan mumbari, wato nan sama saman bakwai kenan, Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki sha'awa da ƙaunar Hawwa a ya cusa a zuciyar annabi Adam. Annabi Adam ga shi ga Hawwa ga mala'iku, sai miƙa hannu zai kama hannun Hawwa. Jibril ce ya Adam ma bari kar ka taɓa ta. Yace ya Jibrilu, ya za ka hana nan taɓa abin da Allah ya halitta don ni? Ce to ka bari Allah ima umarni mana. Sai ce haka ne ya Jibrilu. Sai Allah ya ce Jibrilu ka ce da Adam ya ba da sadaki ya zama shi ne sadakinsa da Hawwa a wanda zan wajabta a kan zuri'arsa, ta wannan ne zai zama sunna ta Allah subhanahu wata'ala, wato ya sunnanta bayansa kenan. Kaga wannan gun da Allah ya duk littafin da ka ɗauko min yanzu na fikihu tsakanin Izziya, risala, askari, a ƙarabu lawwani, sani mudawwana, fikihu sunna har zuwa ƙarshe, kai ko hadisai ka ɗauko ba za ka ga sama da wannan gun da Allah ya ba. Sai dai mu mun ɗauko mun rakito mun ɗora kanmu. Allah dama ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha amma laha ma kasabat wa alaiha. Haka Allah ya ce ba na ɗora rai sai abin da za ta iya gwargwadon ikonta, amma fa in ta rakito Allah ce sai in ƙyale ta in ga ya za su yi da abin. Kaga inda Allah ya ɗin nan aka ce Adam ya kasa sadaki. Annabi Adam ice ya Jibrilu, ai ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani na nai. Sai Allah ce Jibrilu ka gaya wa Adam wannan da na haɗa sunansa da sunana iman salati guda 10, a wata ruwaya ƙwaya 3, a wata ruwaya guda 20, kamar inda ya zo a littafai daban-daban kenan. Jibrilu ce to naji, Adam ya ce naji na bi zan yi. Allah ce to Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku zama waliyai na Adam, ni Allah zan zama waliyin Hawwa'a, mala'ikun da yake ku zama shaidu. To Allah ne yi abun, ai zai iya cewa tafi na ɗaura auren ku. To dai ya nuna mana yanda ike so sai haka. To wannan gun da aka yi haka shine a rubuce a duk wani littafi, ba za ka ɗauko sama da wannan gun ba. Har yanzu ɗin nan maganar nan da lissafa ma wa'annan dan su ne a hannayen mu malika ne ko? To suna hannun mu wa'annan littafan shine kuma a ka ɗauki babun aure. Abin da zai gaya ma babu aure sai da sadaki da waliyai da shaidu shikenan, ba sama da wa'annan. To kuma nan ma haka Allah dama ya tsaro. To kuma duk abin da muka cuccusa muka cuccusa muka harkutsa muka ɗora kan mu, to shine fa yake daman mu har yanzu. A to misali yanzu aure zaka nema fa in ka kai 3,000 kuɗin aure sai a rena. To nan 3,000 ba Allah ne ce kai ba, Annabi Muhammadu bai ce kai ba, sahabatu ba su ce kai ba. Wa'annan imamai na ɗari na mazhaba kamar Imamu na Malik, Imamu na Ahmad bin Hanbali, Imamu na Shafi'i, Imamu na Abu Hanifa, duk ba su ba, ban san ma wani abu da za a ɗauko a ce kuɗin aure mana, su ban san shi ba. Amma mu mun san sa, kuma gashi ya dame wallahi ka kai 3,000 ka da ƙananan iyaye ce shine kuɗin auren, eh to wannan ba zai abun arziki ba. To shikenan an fara ruguza hanyar. To amma fa duk ba Allah ne ya ce ai ba, a mu ne muka kago kuɗin auren da kanmu. Shi abin da Allah ke buƙata wancan go. Allah ce Adam kawo sadaki. Annabi Adam ya salati, an ce shine salati Ibrahimiyya ɗin nan. Yayi guda 3 ko 10 ko 20 ɗin nan. Da ya gama Allah ce to mala'iku na ku shaida, na ɗauki baiwa ta Hawwa'a, na bai bawa na Adam akan sadaki na shugaban bayina Annabi Muhammadu guda 3 ko 10 ko 20. Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, gaba ɗayan mu bayan ka ne mun shaida. To yanzu Hawwa'a ta zama matarwa Annabi Adam da ɗaurin auren wa Allah. Kenan Allah ce a ɗauko buraka a ɗora su a kai su tafi aljanna inda duk suke so su je su zauna. Aka ɗau buraka aka ɗora Hawwa ɗaya, Annabi Adam ɗaya. Jibrilu ya tsaya a nan, Mika'ili na nan. Aka tafi da su, aka shiga da su jannatul adanin, ta ɓulle jannatul na'imi, ta kai jannatul jalali, jannatul kuldi, jannatul uliya, har aka huda ta jannatul firdausi. Annabi Adam ana zuwa ne ce to Jibrilu ainan ne gun zama jannatul firdausi. Allah ce to duk abin da yake aljanna ko me ba iyaka su ci, amma ga wata bishiya nan a gefen ta tunda ita suka shiga, ka ce da Annabi Adam da Hawa wala ta qaraba su biyan hadhihi shajarata, aka yi musu ishara da ita, kan su kusanci waccan itaciya dan fatakuna min zalimina, kada su zamo daga cikin masu zaluntar kansu, ko kuma kada zuri'arsu su zamo daga cikin masu zaluntar kansu. Annabi Adam ya ce to ba za mu ce ba za mu zurhurta ma, mun ji mun yadda. Suka hau can kokolo benen aljanna jannatul firdaus kenan. To sai mu dawo baya wajen shedan ɗin can, Azazilu kenan. Ina waje ina kallon yadda Allah yake wa Annabi Adam ni'ima da rahama. To yana waje sai tunaninsa ibashi yanzu akan wannan tabo Allah ya kore ni shekara ta dubbai tun ba taɓan nan nake bin Allah, amma akan wannan taɓan akan sa Allah ya kore ni. To ba sai Allah ya ƙara Annabi Adam daraja ba, sai ɗauko curarren dunkulallen hasken nan sirrin Allah, hasken Annabi Muhammadu, sai Allah ya turo shi daidai ƙeyar Annabi Adam aka dasa shi. Annabi Adam iga mala'iku sun yi cincirindo sun koma bayansa sun tsaya suna tasbihi. Iwaiwaiwai iga mala'iku gefe dama da hagu, ya ce ya Ubangiji mali haula'i ya ƙifuna khalfi sufufan sufufan, Ubangiji me wa'annan suka tsaya bayana suka yi layi sau sau. Allah ce suna kallo zuwa hasken Annabi Muhammadu ne, suna tsarkake ni ta wannan haske. Annabi Adam ice ya Ubangiji ina so a sa hasken a gabana, mala'ikun su da gabana ma su fuskance ni, kada su koma bayana su tsaya.
Allah ya ciro hasken daga ƙeyar Adam aka dasa shi a goshinsa. Dan da nan mala'iku suka dawo gaban Annabi Adam suna tasbihi suna jin daɗi, shi ma ina tasbihi yana jin daɗi da me? Da sulh hasken manzon Allah. Ai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, wannan haske ina da daraja, ina so in samu albarka da daraja ta wannan haske. Sai Allah ya ciro shi daga goshin Adam sai ya dasa shi a sababa wannan ta Annabi Adam. Sai Annabi Adam ya ni'imtu, ya ni'imtu, jikinsa i canja. Hawwa ga ta kyakkyawa, amma da ta karar da Adam sai ta zama ba ta da kyau akan hasken Adam saboda hasken manzon Allah a jikinsa. Sai Annabi Adam sai rinka jin motsi a nan ƙeyarsa, yace ya Ubangiji, ko wani abu ya saura ne a bayana, ina jin motsi. Sai Allah ce akwai hasken waɗanda za su zauna da wannan mai hasken, su ne sabon manzon Allah. Dan idan ka ɗauki wani littafi Nurul Absar na Ahlul Baiti, wato ya kawo waɗannan sabon gaba ɗaya da matsayinsu a ciki ba za ka ga wannan bayanin da nake maka, Nurul Absar fi manaqib Ahlul Baitil Muqtar. Hai ce idan an tambaye ka me yasa na sa sabai bayan na ambaci littafin Nurul Absar fi manaqib Ahlul Baitil Muqtar, wato a cikin darajojin ma'aiki da darajojin ahalin gidansa, amma sai na ɗauko sabai na zira, ka ce waɗannan sabai suna daga cikin wanda suka taimaka mai wannan sunan, kuma ƴan uwansa ne na halitta a jinsiya, kuma ƴan uwansa ne na halitta a ruhi da haske. Yasa sai na sa su a zirin, kuma sannan surukan juna ne su huɗu ɗin nan, kuma ƴan uwan juna ne a sama haka kuma a duniya. Sai ce to Ubangiji a sanya sauran hasken mu a sauran ƴan yatsuna. Sai Allah ya ciro hasken Abubakar sai sa shi a wusɗa, shine wannan. Hasken Umar a cikin hinsar shine wannan. Hasken Uthman a cikin binsar shine wannan. Hasken Aliyu a cikin Ibham shine wannan. Izamo Annabi Adam ya samu ni'ima, ni'ima ta ratsa shi, wa'annan suna jikinsa kuma sirrin Allah ne wa'annan abubuwa. Ga hasken Annabi Muhammadu, ga hasken manya-manyan khulafa'ur rashidina, manyan sabon manzon Allah. Isa wa'annan sabon ba a so a taɓa su, ba a so a taɓa su. Duk abin da suka yi waɗannan guda hudun, zira musu ido, ‘yan fadar manzon Allah ne. Duk wani abu da ka ji an ce ai sun yi kaza bayan annabi, zira ido, sun zama uwa a gunka, sun zama uba a gunka. A to ai yanda malam Sha'arani ice su waɗannan sabbai ko wani abu suka yi bayan ma'aiki, yanda za ka ɗauke su, kai ne ka shiga gida sai ka tarar da mahaifinka da bulala ya zana babarka ya mata tsirara, me ya kamata ka yi? Ka ƙwace bulala ka zane shi, ko kai kururuwa a zo a ganta tsirara? Ice to ba haka za ka yi ba, sai ka kau da kai, ka sunkuya, ka ɗau zanen ka kara mata, baba riƙe, in ta riƙe ka durƙusa, baba ai haƙuri, da wannan ya shigo sai a ji kunya, sai ka fito waje kai addu'a Allah ya daidaita iyayenka. Shi haka za ka yi wa'annan sabon kawai, ko da kaga sun yi wani abu. To abin da malam Sha'arani ya kawo, kaga babban malami ne na addinin musulunci, amma sai ibada shawara ga masu jifansu da kalmar da bata kamata ba, ce ga abin da ya kamata a yi musu uzuri, don annabi ya riƙe su ya ce ga 'yan aljanna, da su muka rayu, da su muka kafa addinin Allah, da su za mu mutu, da su za mu tashi, mu za mu tsaya gaban Allah, haka za mu shiga aljanna da su. To kai ne za ka gaya musu in ka tashi? Ba ka da abin da za ka gaya musu, babu. To a ƙarshe annabi Adam ya samu ni'ima da hasken nan na jikinsa. To shaiɗan da ya tashi makirci sai ya canja yanayi, sai leƙo aljanna wacce Adam yake ciki, sai ga wani ɗawusun aljanna kyakkyawa ya tashi, sai ce kai, ɗawusun aljanna ya ka wannan go. In ka ɗauki karatun Bakara, to wannan kalmar da zan faɗa duk zaka gan shi a jere. Allah ya malamai sun fassara hadisin ma'aiki a sharha, sun sa wa'annan guda biyar ɗin da za a sauke su daga sama zuwa duniya. Ɗawusun aljanna izo gun Azazilu, shine shedan, yace ya kai wanda mala'ika, menene? Sai ce wallahi nasiha zan baka, amma ba zan baka ba sai ka kai ni gun wancan icen, wato icen da Allah ya ce annabi Adam da Hawwa akan su je kusa da shi.
Sai ce ya kai mala'ika, ka fi ni girma, yaya za a ɗauke kan kai ka? Sai ce zan zama wani abu sai ka haɗiye ni, in mun je ka amayar da ni a nan sai in baka nasiha. Ice a'a, ga dai mucijiyar aljanna can ta fi ni girma da tsawo da faɗi. Sai ce haka ne? Ya ce to kira ita. Yasa annabi ya ce wannan ya shirya da alhairi kamar ya aikata ne. To haka ma fa in ka shirya da shari kamar ka kaga shi dawo su laifinsa sai ya shiryar da mucijiyar gun Azazilu. Ina zuwa ya ce ya ke mucijiya, a bakin ƙofa akwai wani mala'ika zai baki nasiha ki je. Kafar ta 99 Allah ya halice ta dan yan aljanna su rinka sukuwa suna jin daɗi. Ta janyo kafar zarab sai ga ta a bakin ƙofa, sai ga shedan. Ta ce ake mucijiya aljanna, wallahi wata nasiha zan baki, amma ba zan baki ba sai kin kai ni gun dan icen can. Ta ce ya kai mala'ika, ka fi ni girma, zan kai ka. Ice zan zama wani abu sai ki haɗiye ni, in mun je ki ama da ni in gaya miki. Ta ce zama. Ki ɗaya kansa sama sai ga lauhil mahfuz, Allahn Allah. Sai ga a wannan awa sunan da Allah ita jalli ike sarrafa kowa shine ya hayyu ya qayyumu. Ka san ko masani ne shedan. Da ya riƙe jikinsa ya ce ya hayyu ya qayyumu ya hayyu ya qayyumu ya hayyu ya qayyumu, idda kirjinsa sai zama kwaɗo, mucijiya sai ta haɗe shi, sai ta koma da shi cikin aljanna wanda an fita da shi. Tana kai shi bakin daidai nan sai ta amayar da shi. Da ya zo fita a ƙarshe sai ya mata fitsari tsar, sai zama dafi a cikin kowane maciji na duniya. Sa da maciji ya sare ka kai wa shaidan Allah ya isa. To shi ne sila. To kaga a ƙarshe shaidan sai ya je gun wannan bishiya, bishiya ce ta azurfa amma kuma ga ta abinci ce. I ɓalli ganyen guda biyu sai ya rinka gogawa, sai ta rinka jin wani abu kamar goge, sai ta buɗe laburan aljanna, sai ta leƙo, sai suka haɗa ido da Azazilu, sai mata haka zo. Sai ta to annabi Adam ya biyo ta, ina cewa ina za ki? Ta ce zo mu je. Sai da ta zo matattakala ta ukun ƙarshe sai ta tsaya a nan. Annabi Adam ina matattakala ta biyar ɗin ƙarshe, sai ta ce, sai ya ce mata ya Hawa, kaga bai bi ta kan annabi Adam ba. Shi yasa ake cewa in ka bi mace sai ta hallakar da kai. Kaga da ya tashi ya san ta inda zai huda Adam ta jikin Hawwa ne, sai ya fara kiran Hawwa, sai ce ya Hawwa, na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, ba akan komai Allah ya ce wannan dan ice kar ku ci ba, sai dan in kun ci za ku zama sarakuna a aljanna kuma za ku dawwama har abada, amma in ba ku ci ba wallahi sai Allah ya fitar da ku. Ka je rantse da Allah akan ƙarya kuma gashi ga fada. Shi yasa Allah ya tsine mai ba shi suna guda tara. Allah ya ce masa la'in, i kiransa da suna munqadi'u, wannan ina da fiffike na mala'ika aka mai da shi abal jinnil awwal. Allah ya kiransa da suna ar-rajim, ya kiransa da suna shaytan, ya kiransa da suna abalasa min rahmatullahi, wanda ya yanke ƙauna ba shi ba rahama Allah gaba ɗaya. Yasa Allah ke ta mana kashe shaytan mikiyin ku ne, ku riƙe shi miki ne, kar ku yarda da shi. Kaga a ƙarshe sai ta ce Adam zo ka ji. Adam ya matso, ya akai ga ya masa, ice ya Adam, na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, ba akan komai Allah ce kar ku tona dan icen ba, sai in kun ci za ku dawwama kuma ku zama sarakuna, amma in ba ku ci ba Allah zai fidda ku. Ta ce ka ji fa ya rantse da Allah, kuma da girman Allah din ya rantse. Ba ta san kawai fitinanne ba ne. Sai ya ballo wannan ɗan alkaman na aljanna, sai ya ce da Hawa ungo, sai ta karɓa ta sauko matattakalar ƙarshe ya miƙa mata ta samu ta karɓa. Adam kuma izo matattakala ta biyun ƙarshen, ka gashi ga ita kenan. Sai koma ta uku, i matsa ya bata alawus, ya san in ta ci sai ta zama wani abu. Hawa sai ta gutsura ta ci. Annabi Adam sai ga tana kyalli, tana kyau, tana sheƙi, ta ce ungo cika ji da daɗi, sai ya karɓa. Ina karɓa sai ya ci, yana ci ya haɗe, ya haɗe, ya gama jin zaƙin a bakinsa, sai ciki fa ya kulle, ciki ya murɗe, ciki ya naɗe. Annabi Adam sai ya faɗi kirma a ƙasa, ya rinka barƙusoso, yana dukan kofunan aljanna, farantan aljanna, ya hau tsinanan. Ita kuma Hawwa'a Sai ta ji marata ta ɗaure mata kam, sai ta faɗi ƙasa ita ma inda ike murƙuso so ita ma sai ta kama yi. Shedan kuma sai kama dariya, buƙatarsa ta biya. To malamai sun yi maganganu da yawa, shi sa ake cewa ba wanda ya fi ƙarfin, ba wanda zai ce ba zai iya zunubi ba, babu shi, kowa yi shi. To annabi Adam ka duba aljanna aka ba jannatul firdaus, dan ice kamar inda na faɗa ya fi triliyon yawa, biliyan so biliyan ratata aka ce duka ce, amma ga wani koma baya kakkaci, amma izo ci. Yasa manzo Allah ke cewa da Allah zai ce ga aljanna ka shiga, amma ya ma dokar wani abu, wallahi sai ka fita. Yasa dan aljanna in ya shiga ba a ma doka, komai ake cewa ya ci. Allah dai ya ce ka ci komai amma kar ka taba wannan abun, in ka taba za ka fito, wallahi sai ka taba shi. To sai malamai suka ce to ya za a yi da saban da annabi Adam yi? Wasu suka ce to ai saban ne ya shiga cikin shari'a, shi saban annabi Adam idan bai ci ba, ba za a haife mu ba, ba za mu zo duniya ba, aljanna ba a haihuwa, an gane. Kuma sannan ba za mu san annabi Muhammadu ba. A ashe cin sa ma ya zama wajibi kenan a tare da shi. Inda malamai ibn su Ibn Jauzi, irin su As-Sayyidi Abdul Qadiri radiyallahu anhu, duk sun kawo waɗannan maganganun akan dalilin da yasa annabi Adam ya ci. Kaga dai gashi Allah ya hana shi haka shegu uku ya ma a Qur'ani. Can ai ce Adam ban hana ku cin wannan dan icen ba, dan me kuka ci? Da suke cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Kawai ba musu, shikenan mun ce Ubangiji amma an ba gafarta mana ba za mu zamo daga cikin masu asara. Allah kuma ya gafarta musu a ƙarshe kenan. To an ce da suka ci wannan abu, wannan abu ya faru a kansu, Allah ya san me suka yi, sai ce Jibrilu je ka aljanna gun Adam, na ji na ƙara yana iyo, ka ji me ya same shi. Jibrilu ya shigo da annabi Adam yana tawutse, bai san inda kansa yake ba, in riƙe shi, i tankwasa shi, i zaunar da shi, i girgiza shi. Adam buɗe idon kai, ce wani abu ne a nan ɗina. Ice to ya Adam, ice ko dai baka ci dan icen nan ba? Ice na ci. Ice wai to wallahi Allah bai tanadi gun tsartar da yau ba aljanna, saboda tsarkin aljanna da tsarkin mai shiga aljannas. Dan ka shiga aljanna wallahi har abada ba kai ba tsartar da yau, ba fata majina, ba wani ciwo, duk ciwo da ka sani ba shi aljanna. To nan duniya ba wahala ake malam, basir ma ya ishe ka kullum, masu talla kullum basir, shawara kullum, shikenan maganar. To a can aljanna duk ba wannan, an ɗauke mana. Amin. Yace to sai dai a saurari Allah, kuma hikimarsa yawa ne da ita, tunda ka ci akwai hikima Allah akai. To a ƙarshe Allah ya ce a sauke su su biyar. Annabi Adam aka ce a sauke shi a nan duniya, aka ajiye shi a Hindu, Indiya kenan, ita ce farkon ƙasa wacce annabi Adam idira a kanta. Hawa'a aka ajiye ta a Jidda, ake ce mata Hawa'u mai Jidda. Shaiɗan a Babila, mucijiya a Bibisana, ɗawusu a Bi Asbihana. A lokacin haka ake gaya musu wannan wajen. To lokacin da za a saukar da annabi Adam zuwa duniya, Jibril ya zo ya riko shi, an fito da ya sai dan zame. Jibril ce Adam ya kai ƙwace, ba za ka fita ba? Sai ce a zan fita, so nake in roki Allah afuwa. Yace to ka roke shi daga nan. Ce a'a, ai ba a jikina ba, ba a kaina ba, ko ba ta hanyar ka ba. Sai ce to ina kake so a kai ka? Yace ina so in tawassuli da annabi Muhammadu. Yace to yi. Annabi Adam ya miƙe, yace ya Ubangiji, dan matsayin Muhammadu a gunka, abin da ne kuskure na saba Allah a yi min afuwa. Sai Allah ce Adam yayin aka yi kasan Muhammadu? Sai ce ya Ubangiji, na ga kowace sama in na duba sai in ga sunanka da nasa, sunanka da nasa, na san mai wannan suna da ka kara shi da sunanka mai matsayi ne da daraja a gunka. Allah ce ya Adam, na rantse da girma na da zati na da buwayata, ni Allah ban kago wani abu da nake so ba kamar Muhammadu Rasulullahi. Ce Adam, da za ka nemi afuwa a guna ta hanyar Muhammadu a kanka da zira'arka, wallahi duk sai na gafarta muku.
Adam ba wanda zai je ƙofar Muhammad ya taɓi a gona, babu shi. Ka ji matsayin manzon Allah. In dai ka riƙe shi ka je fadar Allah, shikenan ka tsira. Allah ka ƙara mana ƙaunar ma'aiki. A ƙarshe annabi Adam aka yi ma afuwa, aka gafarta masa. To annabi Adam izo duniya. Duniyar nan kamar inda na faɗa ɗazu zafi ne da ita, dama kowa ya sani. Annabi Adam Allah ya turo Jibrilu da mashi ya huda masa addubura, ya zubar da abin da isaka. To annabi Adam bayan yawan nan sai ga Jibrilu da ɗan maraƙi guda biyu, shanu guda biyu daga aljanna Allah ya bayar, da kayan noma duk da muka sani, su garma, su fatanya, da wani abu da ake cewa waye da sauransu. Kaga zai shiga wahala kenan. To da aljanna yake ba wa'annan. To amma tun da ya zo duniya, to gaba ga aiki ya zo masa. Shi ne farkon manomi annabi Adam. Ita ce farkon sana'a wacce Allah ya sa mata albarka, noma ɗin nan. Saboda haka a wannan lokaci duk aka kawo annabi Adam komai da zai amfani da shi. To sai Allah ya ce alkaman nan da Adam ya ci a ɗauko ta zangarnuwa 40 a kawo annabi Adam, ita zai shuka. Aka annabi Adam aka ce gashi, in ji Allah, me za a yi? Allah ya ce ai shuka za ka yi. Me ya shuka? Ya ce za ka ga yadda za ka yi. To bai shirya ba shi. To shi ne annabi Adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya bai Mika'il umarnin ayi ruwa, aka yi ruwa, ƙasa ta jika. Sai ga Jibril ya ce to wannan alkama a sussuka ta. Me su suke? Sai je ballo ma itace, yi masa turmi, ya mata ɓarya, ya ɗau doka ta fita, ya ce to haka za ka yi. Annabi Adam da ya doka sai hannun sai ya luru. To shi bai saba ba, wanda aka alice shi da kumfai kuno original ne fa shi annabi Adam ya ƙeri ya cetu da saitawar Allah. Shi sa duk ɗan aljanna da surar annabi Adam yake shiga aljanna. Za mu zo gun ne a nan gaba. Haka ya ɗauki wannan alkama zangarnuwa 40 ya cashe ta fes. Annabi Adam bayan ya cashe ta, Jibril ya ce to juye. Me ya juya? Ya ɗaga turmin ya juye masa akan tabarma ta karauni. Ce to wannan ita ce juyewa. Sai ka baka ci. Me ba ka ce? Jibril ya ballo kaba imar wannan faifai in zuba mai dan busa ta bata, ya ce to haka za ka yi. Annabi ya da in yi busa ya iska ta buso sai ce yayin yi da jikinsa. Kaga ya shiga shi ma shiƙa kenan. To duk ya gama wannan, to Allah ya ce ka shuka. Me shuka? Ito na isaka masa ɗaya binne, ice to wannan shine shuka. I shuka gaba ɗaya. Allah ce sai ka noma ko kai huɗa. Me huɗa? Sai ɗauki shanun ya ja masa kunya, ya ce wannan ita ce huɗa. Annabi Adam ya ja, tana yi ta karkace tenan wata tenan wata tenan, saboda shi bai iya ba. Sai wani sa ya tsaya daga cikin ɗan mariƙan guda biyu. Annabi Adam sai ya ɗauki wani ɗan itace zai ɗan dake shi. Iwaiwayo ya ce Adam, ya zaka dake ni? Adam, lokacin fa da kana aljanna Allah ya saka ka ice karkaci ɗan ice ka ci. Allah ba dukan ka yi ba, ni kuma ka ɗoran kaya ka hau kaina, baka san me tsaye da ni ba kuma ka dake ni. Ta zo ta hikima. Sai annabi Adam yake cewa ya Ubangiji, na roƙe ka afuwa, ka gafarta mu, amma gashi dabba tana gayan magana. Allah ce Jibrilu ya taɓa kan dabba a shafe, daga yau ta daina magana dabba. Wallahi da yanzu asirin mu a tone ki. Da ka daki dabba to in taka kai ka yi kaza ka yi kaza, kaga asiri ya tori kenan. To sai Allah ya asirta mu saboda matsayin annabi Adam alaihi salatu wassalam muka samu wannan alfarmas. Tun daga nan wallahi dabba ta daina magana, sai dai kai mata abu kawai dai in ta kalle ki ga zunubin, amma ba da magana, an shafe bakinta. A ƙarshe annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gama, ta fito har ta isa girbewa. Allah ya turo Jibrilu a girbe. Me ya girbe? Ya isare matsayi ta faɗi, ice shine girbi. I girbe gaba ɗaya ta bushe. Allah ce ka yanke. Me yankewa? I yanke matsayi, ce wannan shine yankewa, i yanke. Allah ce to ka tare buɗe kai dami. Me dami? Sai ya dami ɗaya, ce wannan ne dami. Ki ɗaɗɗaura ya zo ya tare su buɗe ɗaya. Ce to sai ka ɗau ɗaya ka cashe. Me casa? Abin da nema a turmin nan shine casa. I ɗauka ya cashe, i fitar da ita ga barin abin nan ɗinta, zuciyarta. To bayan ya yi wannan, Ce to Allah ya ce sai ka niƙa. Me ya niƙa? Sai ya je da shi daji ya ɓamɓaro masa dutse, ya ɗan niƙa da wannan abun uban kenan, ya zuba wasu murtsuka suka zama gari. Ce to haka za ka yi. Shi ma yayi. A ƙarshe sai Jibril ya ɗauko irin ƙatuwar ƙwaryar nan ya yanka ta gida biyu, ya fafe ta ta zama masaki. Sai ce to sai ka zuba a nan, sai ka kwaɓa. Me ya kwaɓa? Ya ɗebo ruwa ya ɗan juya ma iga ya canja ya zama taɓan garin. Sai ce to shi za ka yi. Ya kwaɓa, ya kwaɓa, ya cika wannan masakin, ya cika wannan masakin. Ya ce to Allah ce ka yi tanderu, za ka yi gurasa ne. Tanderu a Jibril, me tanderu? Sai kwaɓa ƙasa gina mata tanderu guda ɗaya, shi kuma ya guda